Komin nisan jifa, babi na 12. Bismillahirrahmanirrahim. Cike da ƙulewa ya ɗaga hannu tare da gaura mata wani zazzafan mari. Ji kake tas! Ƙarfin marin sai da ya sa Salma ta yi baya, ta bugi marfin windo ta yi ƙasa. Jin wannan ƙara shi ya haddasa ma 'yan kilas ɗin fitowa a guje domin gane ma idanunsu abin da ke faruwa. Mina da fitowarta kenan ta hango Salma kwance ƙasa, ga gefen fuskarta wurin girarta inda ƙarfen windo ya karce ta yana fidda jini. A guje ta yi kan ƙawarta tana kuka, rungumo ta ta yi tana girgiza ta. Amma ina, shi ko gogon naku tsaye yake ko a jikin shi, yana faman hura hanci. 'Yan ajin su ganin Salma ba ta numfashi, su ma ihu suka fara, tare da nufar inda take. Wata mahaukaciyar iska ce ta fara kaɗa ilahirin bishiyoyin da ke cikin makarantar, tamkar za su karye. Tagogin ajujuwa suka riƙa rufe kansu suna buɗewa. Sa'i guda, wata mahaukaciyar guguwa mai haɗe da ƙasa ta turnuƙe makarantar. Wannan ƙaƙƙarfar guguwar ita ta fiddo sauran malaman sakamakon jiyo ihun 'yan ajin su Salma da guguwar ta samu a waje. Dunƙule suke wuri ɗaya, sun rufe fuskarsu da hijaban jikinsu. Da ƙyar suka samu suka kawo bakin ƙofar ajin, domin iskar, kana gudu tana maido ka baya. Tura ɗaliban suka yi cikin aji suka kulle ƙofar ajin domin ƙarfin iskar ya fara ba su tsoro. An ɗauki ya kai sa'a ɗaya kafin iskan ya lafa. A hankali duhun da ya baibaye ajin ya fara wayewa. Ƙofofin da ke cikin ajin ne malaman suka buɗe. Aji ya yi tsit, ba ka jin motsin kowa da abin da yake saƙawa a ranshi. Sai lokacin suka lura da Mina da ke riƙe da Salma tana kuka. Ganin halin da Salma take ciki ya sa su tambayar abin da ya same ta. Nan 'yan aji suka zayyane musu duk abin da ya faru. Ɗaukar ta suka yi tare da nufar asibitin makarantar. Shi ko Uncle Bash, PC ya yi mishi kiran gaggawa. Ya sha faɗa wurin shugaban, tamkar zai buge shi. Domin dokar makarantar ce babu bugu bare illata ɗan wani. Duk faɗan nan da ake yi ma Uncle Bash bai yi wata nadama ba, illa ƙara tsanar Salma da ya ji ya yi a yanzu. Gyara mata inda aka karce ta suka yi, sai dai abu ɗaya da suka kasa shawo kan shi shine, ta ƙi farkawa daga sumar da ta yi. Fitowa suka yi domin shaida ma shugaban makarantar abin da ke faruwa. Suna fita daga ɗakin, ƙofar ta kulle kanta. Cikin mummunar siffa mai nuna matuƙar ɓacin rai ya bayyana. Goshinta da ya karce ya shafi wurin. Take ciwon ya ɓace. Idanunta ta fara buɗewa, tare da miƙewa da sauri ta kamo hannun shi tana mai ɓata rai. Tabbas wannan shine mugunta ta ƙarshe, daga ita ba zai ƙara yi ma wani ba. Busari, kaina zafi yake, ka kai ni gida. Yi haƙuri, yanzu za a tada ku. Jin alamun mutane ya sa shi ɓacewa daga ɗakin. PC ne tare da Alhaji Bukar da kuma Sahabi. Dadi, Salma ta faɗa tare da shigewa jikin Sahabi. A'a, ina raunin da kuka ce ta ji a goshinta? Alhaji Bukar ya tambayi PC da ke tsaye. Nan fa suka duƙa suka lura, sam babu wani rauni a jikin Salma. Kowa ya shiga mamaki ba kaɗan ba. Nan Alhaji Bukar ya yi umarni da a dakatar da Bash. Kamar yadda ya buƙata, haka aka rubuta ma Bash takardar dakatarwa. Ƙara ji ya yi a yanzu da hannun shi zai iya kashe Salma, in dai ya samu dama. Kowane ɗalibi an kai shi gida, ya rage daga Alhaji Bukar sai Sahabi. Suna fitowa, Bash na fitowa shi ma. Ido ya ɗaga suka haɗa ido da Salma, kallon tsana ya aika mata, ita kuma murmushi ta yi mishi. Nan fa ya ji ta ƙara ƙule shi. Mina da hannunta ke jikin na Salma har sai da ta sanya ta mota, sannan ta shige motarsu ita ma suka bar makarantar. Ko da Salma ta koma gida, yau samun kanta ta yi da jin wani irin bacci. Ɗakinta ta shige ta kwanta. Bata jima da kwanciya ba bacci ya ɗauke ta. Bash ne saman kwalta yana ta sharara uban gudu, tamkar zai bi ta saman motocin da ke gaban shi. Ba shiri ya taka birki, amma ina, sai da ya yi nasarar bige wannan tsoho. Mutanen da suka lura da abin da ya faru wurin suka yo, tare da tayar da tsohon suna mashi sannu.
A fusace ya fito, tare da ɗauke wannan tsoho da wasu tagwayen maruka. Don kana dabba shi ne za ka hau titi tamkar kai ka gina shi, ba ka dubawa ka gani? Sai na banke ka ka jawo mani masifa? Bash ya ƙarasa maganar a matuƙar fusace. Mutanen da ke wurin wasu tsine ma Bash suka hau yi. Wasu matasa masu zafin zuciya ƙoƙarin bugun Bash suka fara. Tsohon tukub da ko tafiya bai iyawa sai da sanda, dafe da kuncin shi ya fara ma matasan magana. Ku ƙyale shi. A haife na haife shi, amma ya banke ni yana fitowa. Babu magana mai daɗi ya wanke ni da maruka. Ku bar shi, duniya ce. Duniya ce, ƙila ma daga yau ya gama shaƙar numfashi cikinta. Bakinka ya koma maka, kai ne ke gab da mutuwa, domin in har ka bari na koma cikin mota baka matsa daga saman hanyar nan ba, to ta samanka zan bi in wuce. A fusace ya shige motar shi. Kama tsohon aka yi suka matso da shi daga wurin, tare da yi ma Bash tofin alatsi ne. Yana isa gida toilet ya faɗa domin jiƙa jikin shi. Yau ran shi a matuƙar ɓace yake. Ruwa ya sakar ma kanshi tare da rufe idanun shi. Abubuwan da suka faru ɗazu suna dawo mishi a kai daki-daki. Wasu dogayen yatsu masu ɗauke da kafaffun akaifa ya ji sun dafa mishi kafaɗa ta baya. A tsorace ya waigo, amma wayan babu kowa. Ci gaba da wankan shi ya yi. Ruwan da ke zubo mishi ya ji an ƙara wa gudu har baya iya shaƙar numfashi. A razane ya yo baya yana maida numfashi. Zafi ya ji daga ƙasan wuyan shi. Wurin madubin da ke cikin kewayen ya je ya fara dubawa. Tabbas, sawun haƙora ne a wuyan shi. To wa ya cije shi? Bai gama wannan tunanin ba ya hango mutum tsaye a bayan shi. A firgice ya juyo, amma wayan babu kowa. Sake kallon madubin ya yi, ga mutumin tsaye a bayan shi. Marukan da aka ɗauke shi da su ne suka haddasa mishi duƙewa, tare da dafa kunci yana ƙoƙarin barin kewayen. Ƙofar ta rufe gam, babu alamun za ta buɗe. Jawo shi aka yi tare da jefa shi ya bugi miro, take ya tarwatse. A wahalce ya ɗago kanshi yana kallon shi, cike da tsoro ya nuna shi da yatsa. Kai, kai, kai ne? Dariya tsohon ya kece da ita, wadda ta haddasa ma wurin girgiza. Ka kaɗu ko? Ni ne nan, kamar yadda ka ji na ce. To yau za ka bar duniya ko ba ka so. Ka aikata abubuwan da sakamakonka shi ne mutuwa. Salma da ka fitar ma da jini shi ne kuskure na farko wanda ba za ka kuma maimaitawa ba a rayuwarka. Da ɗaga shi ya yi, ya buga da ƙasa, tare da take mishi wuya. Ƙara ɗago shi sama ya yi, ya shaƙe da hannu ɗaya. Kakarin mutuwa Bash ya fara, yana wutsilniya da ƙafafu. Sai da komi na jikin shi ya daina motsi, sannan ya yi jifa da shi tare da kallon abubuwan da suka lalace cikin toilet ɗin. Komi ya maida daidai sannan ya ɓace. Jin shiru ta yi yawa ya sa mahaifiyar shi shigowa kewayen. Ihu ta kurma ganin shi kwance ƙasa, numfashi na fita a bakin shi. Mahaifin shi ya duba shi sosai. Nan ya lura rai ya daɗe da fita. Tashin hankali kam ranar sun shige shi. Salma da tashin ta kenan ta sauko ƙasa tare da ficewa tsakar gidan. Mina ce ta zo ƙara duba Salma. Ɗakin Salma suka shige cike da farin cikin ganin juna. Ɗan Alhaji da har yau bai iya tafiya ba sosai. Bin su ya yi da kallo cike da takaici. Sai dare mahaifin Mina ya zo ya ɗauke ta. Duk yadda Sahabi ya so hana Salma zuwa makaranta domin ta ƙara hutawa, jikinta ya yi ƙarfi, amma nacewa ta yi ita sai ta je. Ba yadda ya iya, haka ya kai ta makarantar. Tuni labarin mutuwar Bash ya iso makarantar. Tana shiga kilas ɗinsu, 'yan ajin suka rugo. Salma, Uncle Bash ya mutu. Cikin ko-in-kula ta furta. Na riga ku sani, domin ni tun jiya na san da mutuwarsa. Cike da al'ajabi 'yan ajin suke kallon Salma. Hannun Salma Mina ta ja suka fita waje. Salma, kin san me kike faɗa kuwa? Kin fa san ya mutu kika ce. Ta ƙarasa maganar tare da kafa Salma da ido. Na sani mana, a gabana aka kashe shi. Abin da baki sani ba shine, ba kowanne ya kashe Bash ba sai Busari. Wata irin faɗuwa gaban Mina ya yi, inda har na kusa da ita zai iya jiyowa. Salma, ki yi wa Allah ki rufa mana asiri.
Kada ki bari bayan ni wani ya san wannan maganar, don Allah. Murmushi kawai Salma ta yi, tare da kama hannun Mina suka shige aji. Malamai da ɗalibai aka cika bus ɗin makarantar domin zuwa gaisuwa. Hada Salma aka shiga cikin bus ɗin. Zaune take kusa da Mina. Yawon duniya sun yi, amma gidan ya ɓace masu. Tamkar sun yi ɗimuwa, haka suka zagaye garin ba tare da sun gane gidan ba. Abin da ke ƙara ba su mamaki shi ne, ga su dai sun san gidan, amma yanzu kuma sun kasa gane hanyar gidan. Su ne saman hanya har biyu ta buga. Ni dai ku aje ni gidanmu, na gaji da yawon nan. Gidan nan dai duk yawon da za ku yi ba za a gane shi ba. Suka jiyo ɗaya daga cikin ɗaliban ta faɗa. Wace marar kunya ce ta yi wannan maganar? Wani malami ya faɗa tare da nufar ƙarshen bus ɗin, inda ya jiyo maganar na fitowa. Au, ke ce marar kunyar kenan? Ya faɗa tare da nuna Salma. Uncle yi haƙuri, Mina ta faɗa, domin ita yanzu tsoron halin da Salma ke ciki take yi. Yi mana shiru, ita ba ta da bakin ba da haƙuri sai ke? Maimakon Salma ta ba da haƙuri, sai gani suka yi ta kwantar da kanta ƙasa, kamar mai bacci. A zuciya Uncle Abiola ya sanya hannu zai ɗago ta. Motar ce ta ƙwace daga hannun direba. Fisgar motar aka yi da mugun gudu har tana tsalle tamkar za ta tashi sama. Kururuwa ɗalibai suka fara tare da miƙewa suna neman hanyar fita. Abiola kuwa, da tun sa'in da motar ta fara gudu, aka ɗaga shi sama ya bugi saman motar aka maido shi ƙasa. Rakuɓe yake gefe ɗaya, tsabar buguwa bibi yake ganin mutane. Ba ka jiyo sautin komai cikin motar sai iface-ifacen ɗalibai. Malam kuwa suna gaban direba suna taimaka mishi, amma ina, gudu kawai take saman kwalta tamkar za ta tashi sama. Duk abin nan da ake, hankalin Salma kwance yake, domin ita tana ganin mai tuƙa motar. Mina kuwa, tun tana salati har ta kai ga karanto duk wata addu'a da ta zo bakinta. Abin da 'yan cikin motar ba su sani ba shi ne, a zahiri yadda mutanen waje ke ganin motar, tafiya take saman titi cikin natsuwa. Unguwar su Salma motar ta shigo. Tana ƙarasowa ƙofar gidansu ta taka wani wawan birki. Buɗe ƙofofin ɗalibai suka yi tare da fitowa a guje. Cikin sa'a suka iske ƙaramar ƙofar gate ɗin gidan a buɗe, don haka shigewa suka riƙa yi a guje. Su Subi da ke falo su duka suna kallo. Hayaniya suka riƙa jiyowa alamun ana nufo inda suke. 'Yar Taras ce ta yaye labulen falon. Abin da ta hango ne, ɗalibai sanye da kaya iri ɗaya sun nufo falon a guje. Ihu jama'a aljanu! A guje Subi da 'Yar Taras suka yi ɗaki suna bankaɗar juna. Ku taimaka mini, ku ja ni ku kai ni ɗaki. Kada ku bar ni aljanu su iske ni. Ganin duk sun gudu sun bar shi, ya sa shi miƙewa a guje shi ma ya bi bayansu. Cikin rashin sa'a yana gab da shiga ɗakin, ya gurɗe ya faɗi, da jan ciki ya ida shigewa ɗakin. Mai da numfashi suka yi tare da dafa ƙugu, ganin sun yi nasarar shigowa ɗaki. Kai jama'a, yau mun auna arziki. Da yanzu muna lahira ana man rabbuki, wata 'yar lukuta ta faɗa. Wata ɗaliba da ake kira Shirley ce ta tuntsire da dariya, tare da kallon wadda ta yi maganar. Yau 'yar lukuta ke ce da zage ƙafa ki zabga a guje? Tuntsirewa da dariya sauran ɗaliban suka yi. Salma da Mina ne suka shigo. Mina na mai da numfashi. Sallamar direba ce ta katse masa surutun da suke yi. Ku saurara, kamar Baba direba ke sallama ko? Eh, shi ne, ku fita a maida ku makaranta, Salma ta faɗa. Nan fa surutu da sa'insar ba su kuma shiga motar ya ɓarke. Ganin suna ɓata musu lokaci ga kuma mota ta gyaru, ya sa wata anti mace shigowa gidan. Maza ku fito mu tafi, mota dai ta gyaru. Wallahi anti ni dai yau ƙara in koma gida a ƙasa da dai mu ƙara shiga waccan motar. Kamar aljana fa, haka ta riƙa sheƙa gudu da mu. Nan fa suka turje su a bar su su tafi gidajensu a ƙasa. Da ƙyar malamar ta shawo kansu suka fito waje. Yanzu tunda kun ce ba za ku tafi cikin mota ba, mu taka da ƙafa mu je makarantar, sai a sa ɗayar motar a maida kowa gidansu. Amma maganar a bar ku ku tafi gida ba ta taso ba, domin dokar makaranta ce maida ɗalibi har gidansu. To masu sauraro.
Bari mu dakata a nan.